A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan fili namu mai tarin albarka, fili wanda yake shiga lungu-lungu, sako-sako, wato mu gudu tare mu tsira tare. Wannan fili yana kawo mana abubuwa daban-daban domin sunan filin dama mu gudu tare mu tsira tare. Idan ana so a gudu tare a tsira tare, dole dukkan abin da ya shafi rayuwa ta kowane fanni za a shiga domin mutane su gane su kuma san inda suka dosa. Kamar yadda muka sani, satin da ya gabata mun gayyato wani ƙwararre wa jami'in hulɗa da jama'a na hukuman kiyaye haɗura reshen jihar Bauchi, watan Road Commander Kayo Musa, wanda ya tattaki tun daga ofishinsu zuwa wannan fili namu na musamman domin taimaka mana, domin duba mu, domin faɗakar da mu a wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Yallaɓai, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya biya yawa. Masha Allah. Masu kallo da sauraro, idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne akan masallatai da kuma cocina-cocina, yanda idan aka zo ranar da za a yi ibada sai a tare hanya. Wani lokacin hanyar nan hanya ne na asibiti, wani lokacin hanyar nan hanya ne na wanda za a samu abubuwan da ake nema, watakila mara lafiya ko gobara ya faru ko wani abu ya faru, ana ƙoƙari a taimakawa al'umma kuma sai a tare. Kamar yadda na ba da misalin ranar a Yobe, inda wata mota ta hau kan masallata akan hanya suna sallah, ya yi losing control, ya hau kansu, ya kashe na kashewa, an kashe rai babu adadi, saura suna asibiti. Mutanen gari suka ji haushi, su ma suka banka wa mota wuta suka kashe shi. Da yau akwai wani tsari na ɗan barin titi na lokuta kaɗan, da hakan bai faru ba. Ya kamata mu riƙa yi muna kulawa. Yallaɓai, tambaya na na yau shine, mun yi magana wurin ibada, kasuwanni. Kasuwanni duk lokaci, na taɓa yin wata rana bana mantawa, na zo na fito Kano, na zo wani kasuwa. Wannan kasuwan, yallaɓai, mota ta faɗi. A ina jin mun fi awa 5 zuwa 6 muna wannan wurin. Mun fi awa 5 zuwa 6 muna wannan wurin. Kasuwa dai ina gani ba kan titi take ba. Kasuwa yana gefe ne a sauka, inda ake sai da dabbobi daban, inda tumatir yake, inda kaya yake, waye waye daban. Amma ƙarshe sai a zo kan titin nan a rufe kan titi, a zo ana yi a buge bayin Allah, a zubar da na zubarwa, a yi abubuwan da bai dace ba. To kasuwa ma shi ma yana cikin wannan ranar kasuwa, lallai ne su hau kan titi?
Gaskiya, kamar da muka yi magana game da wurin ibada, ko san haka din ne yake faruwa a kasuwanni. Kasuwa za ki ga yawanci mai yawa ma arewa nan, za ki ga kasuwa za a komar da kasuwa kan hanya. Kuma ainihin hanya wanda ya ƙetara garurruka, za ga in an zo sai da abubuwa zuwa kasa abubuwa akan hanya. Kuma yana da haɗari sosai, sabida me? Motoci, musamman ma manyan motoci, za su zo ana ku ba da hanya, ku ba da hanya. Ran nan fa guda ɗaya ne.
Sosai, sosai.
Ko ranar Lahadi da ya wuce mun je kasuwan Durum.
Na.
Can hanyar Kano.
Hanyar Kano.
The same irin wannan abun. Kwanaki gwamna ya fito, ina ga daga Dass. Ya haɗu da wani kasuwa, ban san ko na Mararraba ne. Ya zo ya yi magana game da wannan abu. Tun lokacin mutanen mukan tura duk kasuwa, Mararraba, Durum da sauran wasu abubuwa, duk mukan je. A je a ce mutane su janye a kan hanya, su bar kan hanya su koma ƙasa. Saboda me? Duk dai kiyaye Rayuka ne.
rayuka. Na'am.
Idan mota ta kubce, to za ki ga asarar da za a yi, banda kayayyaki, rai, Banda dabbobi.
banda dabbobi.
Abin yakan yi muni.
Sosai.
Kullum mukan yi wannan faɗakarwan, akwai advocacy visit muke yi. Mu je dukkan wannan wuraren. Kada ku kasa kaya akan hanya, domin yana da hatsari sosai. Idan yau ka tafi lafiya, gobe fa akan ɗan riban da za ka samu, wani lokaci in hatsari ta faru, jinya da za ka yi, sai ka ga riban naka gaba ɗaya ta ƙare.
Sosai.
Kullum abin da muke kenan, mun tara shugabannin kasuwa, mun gaya musu a janye akan hanya. Kasuwa dai ba za ta kan hanya ba.
Haka ne.
Dole ne akwai wurin da aka keɓe domin kasuwa.
Tabbas.
Saboda son riba da kuma son riƙe masu zuwan sayan abubuwa.
Eh, kar su shiga kasuwa.
Sai su bar ainihin inda kasuwan yake, su bar mutane wanda sun kama shaguna zan kasuwan ma sun fito kan hanya.
su tare na gaba.
Ko ai ko da su masu shagunan cikin kasuwan ma ba daɗi suke ji ba.
Haka ne.
Akwai sau da dama sukan gaya mana akan cewa suna tare musu masu zuwa sayayyan ma. Amma ya za ka yi da mutane? Za ka yi magana yanzu, gobe za ka ƙara ganin su. Ko cikin manyan kasuwa da ake sayar da abubuwan, za ki ga masu shagunan suna ƙorafi da wanda suke zo su yi kashe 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 kaya a gefe gefen hanya.
So abu ne muni muna kira ga jama'a, idan ta faru wahalan yana da yawa.
Haka ne.
Sabida kuɗin da zaka kashe zai fi ma gyaran naka. Yana da kyau a zauna lafiya, a kiyaye. Mukan je wani lokaci in an fara kore sai ga har da faɗa.
Sosai.
Wani zai tsaya ya nuna maka nan ne yake kasa abu, kuma kan hanya ne. Bai kamata ba. Hanya ne na gwamnati wanda bai kamata ana toshe ta ba. Shine kawai abin da muke magana kai.
Tunda hanyar Kowa da kowa ne.
Sosai, hanya ne na jama'a.
To ni a tambayar da nake shine ba kaman a kasuwannin ba a tura 'yan road safety misali su je su ɗan yi controlling ɗin titin, a ce kamar su sa wani layi misali?
Mukan je traffic control. Mukan je, amma muddin kun bar wurin za su sake Abu ne wanda ya kamata mu ne a zaman mu mutane, ba komai ne za a gaya maka Ba komai ne za a gaya maka.
Za su dawo. Ba komai ne za a gaya tunda In za ka je bayan gida ba sai an ce ka je ba.
To.
In za ka ci abinci ba sai an ce ka in za ka sha ruwa sai, to ya kamata kana da control ɗin wayannan abubuwan.
Amma ina za ka yi wani lokaci ayyukan yakan mana yawa, kuma yanayin jama'a mu ba wai yawa muke da shi za mu rufe ko ina ba.
Haka ne.
A rana ɗaya za ga kasuwan nan, kasuwan nan, kasuwan nan.
Sosai.
Mutanen da muke kasa ba su kai a kewaye gaba ɗaya.
Ba zai kai ba.
Amma ran da har muka tafi, muka yi ma shugabannin kasuwan magana, mukan yi magana. To amma yanayin mutanen kawai addu'ar mu Allah dai ya tsare.
Kawai amin.
Yawwa.
Amin. Kuma Allah ya saka muku.
Amin, amin.
Sa'annan za mu tambaya ne a nan, babu wani doka ne na kaman dawakai akan tituna? Da mun kaman yanzu mu 'yan Bauchi a nan misali, mun sani cewa akwai masarautu masu ƙarfi wanda ana kaman za a yi hawa, kaman da sallah haka ana hawa. To wannan in za a yi hawa, kowa ya san wannan ranar ranar hawa ce.
Haka ne.
Har ma tunda an gane ranar hawa ne, za a ce kar ku bi hanyar nan.
Haka ne.
Sarki zai fito ta hanyar nan. So kaga an ba su notice, sun sani. Ka gane wannan?
Mm.
Kar ku bi ta hanyar can domin mutane za su taru. Kaga kowa ya san notice cewa wannan rana ne wanda sarki da mukarrabai za su yi hawa. So kaga ba za a samu kwamacala ba don kowa ya san situation din hanyar rana.
Haka ne.
Abin da nake tambaya shine, a Bauchi akwai yanda ake kaman biki, kamar in za a yi biki, samari matasa ka za su je su ba da kuɗi su hayo dokuna, dawakai. Idan suka hawo dawakai, kana nan kawai a hanya dam, wani lokaci sai kaga doki akan windscreen.
Haka ne.
Kana tafiya rim, sai kaga kawai doki akan yara.
Haka ne.
Yanzu last week doki haka ya hau kan yara ƙanana, yaro ne ɗan ƙarami, doki suka head collision da mai keken da doki haka, yaro a sume, jini na kwarara. Wani yaron shekara 6 ya rasu a can saboda dawakai. Banda wanda zaka zo ka samu su ma masu hawa dokin akan titin, ya zo ga motoci, ya rasa yadda zai, doki ya yadda shi, shi ma kaga ya karye, wani lokacin ya mutu. Ka gane? Ya wayannan tituna da ake bi, dawakan nan da ake yi, kamar yadda na faɗa, in dai hawa ne sarki zai yi washe garin sallah, an san sarki zai yi hawa.
Sosai.
Saboda haka kowa zaka mutane da yawa ma da ba za su je hawa ba, ba sa fita.
Haka ne.
Wannan da ake hawa dawakan nan ake birkita gari, ake kashe yaran mutanen nan, a ce saboda biki ko saboda wani abu, shi ba shi da wani doka ne?
To, kin yi magana mai kyau, kuma kin ga mu namu abin hawa ne muke
kulawa da shi.
Kulawa da shi. In ya zo ta batun doki, ba shi da kyau ka zo ka karɓi doki ko kuma ku karɓi doki saboda biki, ku toshe ma waɗansu mutane masu amfani da hanya hakinsu, ba shi da kyau. Musamman wannan abin ina so in yi kira ga shugabannin gari da sarakunanmu da shugabannin addini. Su ne ya kamata su yi magana ma yara ko matasa wanda suke yin wani abubuwan. Al'ada ne, quite alright, a hau doki saboda biki ko saboda sallah da sauransu. Na sallah kam akan ba da hutu musamman. In kuma za a yi hawan, akan yi shi a tsare. Za ga daga fada za a haura har a tafi gidan gwamnati. Ta hanyan, akwai hanyar da an san akan bi, akan zo a taru akan hanya ma ana kallo. Akan yi murna da sauransu.
Sosai.
Amma na sauran kwanaki saboda aure ko kuma saboda wani abu daban, ba shi da kyau. Hanya in dai ya zama na jama'a ne, yana ka shiga hakkin mutane. Ka ɗauki doki ku bi hanya, ku tare hanya, masu tafiya da mota ku tare su, ba shi da amfani.
Haka ne.
Mu road safety ba za mu iya mu je mu kama doki ba mu kawo office wai dan ya hanya ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, Ba zai yiwu ba.
Abin hawa muke wanda shi. Amma idan shugabanninmu za su fito su yi magana kamar yadda muke magana yanzu, yana da kyau a yi farkarwa wa mutane.
Haka ne. Haka ne.
Wani ma bai ma san ya shiga hakkin wani ba. Ya ɗauki doki kawai, wani ba ma a hankali ba, kaga yana ta tserewa da shi.
Bai sani ba.
Akwai mota a hanya, akwai yara, akwai masu kasuwa a bakin hanya. Wani lokaci dokin ma zai iya linzami ya tsinke ko kuma Kaga doki ma bai ji daɗin wanda yake hawansa din ba, ya fara bori.
Ko kuma doki ma da taurin kai ne.
Ya fara bori. Sai ki ga ya kawo damuwa ma mutane da suke amfani da hanya.
Haka ne.
Gaskiya ba shi da kyau, musamman masu biki, kaga an toshe hanya. Muna roƙo shugabannin gari ya kamata su sa baki a wannan abin, shugabannin addini ko a masallatai, a coci da sauransu, a yi magana.
Sosai.
A yi magana, wayannan matasa da suke wani abu ma 'ya'yanmu ne.
Haka ne.
Kuma daga gidaje suke fitowa.
Haka ne.
Ko masu bada hayan ma mutane ne wanda suke cikin gari.
Haka ne.
Masu hali ne. In baka da hali ba za ka aje doki ba.
Ba za ka ajiye doki ba.
Ka aje doki, ka san irin wanda zaka bawa, me za ku yi da shi, a yi tambaya. Ba wai yaro zai ɗauki doki kawai hau gari yana ta gudu ga mutane a gari, ba shi da kyau.
Kuma shi ma rayuwar shi a hatsari.
Sosai, rayuwar shi hatsari, zai iya faɗi akan wannan doki.
Haka ne.
Wasu yaran ma ba wai iya hawan dokin suka yi ba. Wani ma za ga ya hau dokin babu linzami ko kuma su sirri da sauransu na jikin dokin babu. Kaga yana ta harba gudu kawai a cikin gari. Yana kawo damuwa, yana kawo abubuwan hawa, ya kawo cunkoso a hanya. Muna roƙo matasa musamman su suke wannan abubuwa, su yi haƙuri, su san hakkin mutane.
Haka ne. Da su ne manyan gobe.
Sosai, su ne manyan gobe.
Sosai.
Gobe shekaru zai kai wanda zaka bar hawan dokin, kai ma wani zai zo maka, ba za ka ji daɗi ba.
Haka ne.
Saboda haka muna roƙo iyayen gari, sarakuna, a yi ɗan yi mana magana, a ɗan maganganu ma mutane so that a ɗan kiyaye wannan abubuwa. Na gode.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, Leka Gidan Kowa, wannan fili na mu gudu tare mu tsira tare. Kun ji abin da Road Commander ya faɗa ma iyayen gari, malaman gari da wanda suke da hannu da shuni a cikin wannan al'amarin, da su ma matasa wanda suke wannan abun. Wani lokacin in an ce hanya, hanya ne na bin mutane, ba announcement aka yi ba balle a gaya musu a ce ga abin da za a yi. So tarin yawa akwai marasa lafiya wanda ana so a kai su asibiti da gaggawa, akwai mata masu ciki ta fara naƙuda an ɗauke ta a mota. Wannan hanyar da kuke tsayawa, mutane fa ba su san kuna wannan hanyar ba, ba san ana biki ba, ba san ana hawa ba, saboda ba a bada sanarwa ba kamar yadda aka saba, yadda sarki zai fita da makarabansa za su fita, ana gane cewa washe garin sallah ana hawa. Saboda haka kowa zai kiyaye, ba sanarwa ake bayarwa ba, sai ka kamo hanya dab da zaka zo ka rasa yadda zaka yi. An taru an tsaya a hanya, an yi kucu-kucu an tsaya. Wani lokacin fa zaka samu kai da kawo doki, mamanka ne a wannan motar ake za ka yi ta asibiti, ko yarka ne ko yar uwarka ne. Na imani da Allah, lokacin da kaga dan uwanka ne ko babanka ne ko waninka ne za ka yi asibiti, idan za ka yi da na sanin hawan wannan dokin, because za a iya estimate, mun san Allah shi ke da rayuwa, shi ke da rai, amma da a ce misali za a kai su, wani lokacin za a samu sanadi kaza shi yake kai mutum lahira. Ya kamata mu riƙa lura, mu zamanto masu hankali, mu zamanto masu ladabi, mu zamanto masu biyayya, mu zamanto masu tsari. Gwamnati za ta iya nema musu wuri. Idan misali za a yi hawa ne na aure, ga fili kaza, ga wuri kaza, za a iya nema musu. A bar hanyoyin nan, ana shiga hakkin mutane da yawa. Idan muka yi amfani da wannan, za a ɗauka ko tarbiyya ne ba mu da shi, za a ɗauka ko mu san darajar mutane da kima mutane da martabar mutane ba. Wannan zai taɓa mu, wannan zai kama da tashin hankali. Sannan na baya su ma ba za su gane abin da ya yi ba. Sannan wanda aka taɓa shi ba, wani wallahi idan yayi Allah ya isa, ka dinga ganin masifa da bala'i ne, domin an shiga hakkin mutum. Wannan masifa ce. Ya kamata mu riƙa yi wa kawunan mu faɗa, mu riƙa gaya wa junan mu gaskiya, mu dawo tarbiyyar da muka saba na ƴan uwanmu na yara, na barin nan a bari. Allah ya dafa mana.
Amin.
Yallaɓai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Sannan kuma kuna shiga makarantu domin koyar da yara alamun tituna?
Sosai.
Kamar irin a fara daga primary school, secondary school, kamar tertiary institution. Kamar da mun sani misali ana shiga, kamar yanzu ma ba kwa shiga sosai kamar da, yallaɓai. Da mun sani kamar a cikin syllabus ɗin yara, a syllabus ɗin yara zaka ga yawwa za a zo a shiga makaranta a nuna musu duk signs, domin wani lokacin in ka je kaga sign kaza a haka, to abin da ake nufi kenan.
Akwai. Akwai.
Yara duk sun haddace signs ɗin, sun sani su zebra crossing ɗin nan, su wai duka yara zaka gani sun sani. To yanzu da yawa da yara in ka tsaye da su ka tambaye su wayannan signs ɗin na hanya, ba sani ba.
Sosai. Har yanzu ba wai mun bari ba. Idan zaki duba, akwai wani course da ake civic education. Za ga Yawanci akwai wayannan abubuwa.
Civic akwai a ciki. Alamun a ciki.
Yes, ga labarin road safety da yadda za ka yi ka hau hanya, da yadda za ka yi tuƙi, da wasu abubuwan da yawa. Yaran sukan zo gida suna yi, muna jin su. So a civic education za ka samu wani abubuwan da yawa. Kuma bayan haka a makarantu mukan kafa road safety club, wanda ya kaman yadda ake kafa club a cikin makaranta. Yawanci akwai road safety club wanda suna CDS a wurinmu. In suka zo mukan ba su material, su sukan je makarantu da shike yawancin road safety sukan yi koyarwa ne a makarantu. So sukan koya ma wayannan road safety club people ɗin nan so that su gane abubuwa da ya kamata su sani game da hanya.
Haka ne.
So ba wai mun bari ba ne, kullum ana kan yi. Kuma wani lokaci mu kanmu, kaman a department ɗina, mukan je makarantun, mu je abin da ba su gane ba, mai yiwa Su 'yan corpers ɗin, wasu abubuwan ba za su gaya musu gaba ɗaya ba.
Haka ne.
Mukan je har da malaman mu yi faɗakarwa ma malamai da su yaran makarantar ma, mu nuna musu abubuwan gaba ɗaya sai su san muhimmancin road safety. Road safety ba wai kawai ma'aikata ba ne, abu ne wanda za ka koya domin kanka, zai maka amfani muddin kana tasowa.
Tunda kana
In ka tashi, in Allah ya hore, za ka yi abin hawa.
Haka ne.
Za ka bi titi, pedestrian kenan, za ka bi da kafa. So akwai abubuwan da ya kamata ka sani ko kai mai kafa a kan hanya ya kamata ka sani saboda ka tsira da rayuwanka. In baka sani ba, ai sai wani abu ya buge ka. In ka sayi mota, dole ka san abubuwan da ya kamata ka yi kafin ka hau mota.
Haka ne.
So mukan yi faɗakarwa kullum, wannan kan ba ma bari, kullum muna kan yi.
To kamar yanzu akwai signs ɗin da zaka ɗan nuna ma masu kallo da sauraro?
Akwai signs wanda muka je makarantu muka nuna ma yara. Signs na hanyoyi wanda za ki gan shi, kin ga kamar wannan, no left turn. Kin gan shi?
Okay, eh. Okay.
No left turn. In ka zo da abin hawa, saboda mai yiwuwa hanyan akwai inda bai kamata ka bi ba, ba za a ce maka kar ka bi ta hagu.
Kar a bi ta hagu.
Eh.
Wataƙila ko akwai wani ƙaton rami ko na akwai dangerous abu a wurin.
Akwai abu a gurin. In ka ga wannan sign ɗin haka, za ka kuma an rubuta no left turn ɗin a jiki. Kana tafiya ka ɗaga ido, ko da mota ko da mashin, za ka gani. Then akwai keep right. Ka tafi kawai, ka miƙe.
Je ka right kawai.
Ka tafi kawai. Mai yiwuwa ko ana gyaran hanya ko akwai wani damuwa yake ta wani, za a ce ci gaba da tafiya. Mai yiwuwa sai ka je ka yanka ta da wani hanya.
Haka ne.
Amma ta inda ke so ka bi nan ba zai yiwu ba. Sign ɗin kenan. Za ga an rubuta a ƙasan, za ka gani. Suna nan da yawa.
Buɗe, buɗe a gani. Important.
Traffic light. Wannan abu ne wanda mun riga mun san shi a Bauchi. An kawo
kowa, red means stop, yellow means get ready, green means go.
Ka tsaya, ka tafi, ka gyara tafiya. Duk dai ga su nan suna jiki. Har yanzu a hakan ma za ga akwai wasu ba su san da wannan abun ba.
Sosai, sosai.
Musamman ma masu mashin ne.
Sosai.
Kana kan mashin za ka wu ya za wuce da kai.
Bai ma san, baya tunawa ma.
To, a hakan an sa wannan abun, bai kamata ma traffic warden suna wurin ba. Ko road safety suna wurin ba, saboda wannan abun. Amma yanayin mutanenmu still sai sun tsaya wurin, saboda me? Wani ba zai tsaya ba.
Ba zai tsaya ba.
Dan minti kaɗan 5 da zaka tsaya nan, wani ba zai tsaya ba.
Ina.
Yana sauri shi kawai sai ya wuce. A hakan sai ka ga an tsayar da, kaga traffic warden suna bin mutum.
Haka ne.
Sign ɗin kenan, in ka gani ka ga traffic light. Then no call. Kar kana tuƙi kana waya.
To.
Abin da yake jawo masifa sosai kenan yanzu. Kar kana tuƙi kana waya. Abu ne mummuna.
Wayan ma na soyayya. Yana nan ya manta sai ka ji gar.
Gagau. Ko ka buge wani.
Ana horn, wallahi yallaɓai baya ji, yana dariya, ko tana dariya.
Ai abin da yake damun mu yanzu ma kenan.
Sosai.
Ana tuƙi ya zama yayi.
Yayi kam.
Ko kuma ya zama gaye. 'Yan mata, maza.
Sosai.
Sai ya riƙe steering da hannu ɗaya. Ki ga yana waya.
Barin idan iPhone 16 ne na 'yan gayu.
Motan nan fa, steering da kake gani, bai kamata ka riƙe steering da hannu ɗaya ba.
Haka ne.
Steering ne ya kamata ka riƙe ta da hannu biyu, hankalinka yana gaba.
A dariya ake ma wanda kana riƙe steering da hannu biyu, dariya ake maka.
Kar ka bar wani ya ɗauke maka hankali saboda rayuwanka ne yake kai.
Sosai.
Mota ko mashin, yadda ka sarrafa shi haka zai tafi da kai.
Haka ne.
To kana waya ko an baka wani abun tsoro ko kuma abun da ya birkitar da kai. To kafin ka ce kwabo sai ka ga ka jawo damuwa ma kanka da sauran jama'a da suke amfani da hanya. Ba kai kaɗai ne hanya ba.
Sosai.
Akwai masu tafiya da kafa, akwai yara, akwai masu mota, akwai
dabbobi.
Dukka za ka jawo wahala. Ba ka gani idan an yi hatsari hanya sai ga gaba ɗaya hanya ya cinkuso. Komai ya tsaya. Masu tafiya ba sa tafiya, duka komai ya tsaya. Dalili saboda yanayinka. Kai ka causing wannan wahala.
Haka ne.
Shi yasa mukan yi magana. Ni wani lokaci nakan ga kaman a Saudi da wasu Asian countries ɗin nan, in an kama ka kana waya, psychiatric straight.
Sosai, sosai.
Ana kai ka psychiatric, aka gane akan cewa lafiyanka kalau, prison.
Sosai.
Saboda me? Za ka jawo damuwa ne ma jama'a.
Sosai.
Ba shi da kyau kana tafiya Ba shi da kyau.
ka kiyaye doka.
In kana da waya, ka parking a gefe ka yi waya. Wani lokaci ba kiftawan za ka kalli wa yake kiranka ba, sai ka ga hatsari ya faru.
Sosai, sosai. Ai sakan ne hatsari.
Sakan ne. Sakan ne.
Sosai.
Dan daga ido za ka yi nan, before you know, sai ga hatsari ya faru.
Haka ne.
Yawwa. Then Akwai two way ahead. Kana tafiya, hanyar zai je ya rabu gida biyu. So wannan sign ɗin yana gaya maka cewa kaman in ka fito
Wuntin da
A'a, can wurin Drum ɗin, Airport Road. In kana zuwa, kafin ka iso airport, hanyar ya zo ya rabu biyu.
Ya rabu.
Ehe. So yana nuna maka cewa kana tafiya ba ka san cewa fa hanyar na ya rabu biyu a gaba. Kar ka je ka bi ɗayan hanya wanda wannan yake za ku zo ku haɗu. So kana ganin wannan sign ɗin za ka san cewa ana gaya maka ne akan cewa hanyar ya rabu biyu a gaba.
Okay.
Ehe. So suna da yawa.
Wannan kuma?
Crossroad. Crossroad, hanyar ya rabu guda biyu haka. Kaman na nan.
Ya yi haka.
Wannan hanyar mu ɗin nan, ehe, T.
T junction.
Ehe, T. Ka sani, saboda in ka zo dole ka tsaya, ka ga wani yana zuwa kuma wani yana zuwa, Sai ka natsu.
Wani haka, wani haka, wannan haka.
Yawwa. Wannan kuma akan gaya maka, don't drink and drive.
To.
Kar ka sha wani abu ka yi tuƙi. In za ka sha, ka zauna ka sha, kar ka yi tuƙi. In za ka yi tuƙi, kar ka sha. Saboda ka sha ƙwaya ko ka sha giya ba zai haɗu da tuƙi ba. Sign ɗin kenan yake gaya ma mutane. Akwai da dama, lokaci ba zai bar mu ba.
Ba zai bar mu ba.
Suna nan da dama. So wayannan signs ɗin, in muka je makaranta, wani lokaci mukan kira, mukan nema a headquarter a kawo mana, yana nan a cikin envelope nashi.
Ba zai bar mu ba.
Mukan je mu ba malaman makaranta, sai su mammanna a ajujuwa ma yara. Wasu malaman ma sukan turo Sai a je a aiko mana, sai mu je mu ba su, sukan mammanna saboda yaran sukan gani.
Ya ba su. Ko kuma za a yi civic education ɗin, sun gani a takarda, sai a nuna musu su gani live.
Yawwa, suna nan da dama. Yawwa.
Yawwa. To me kuke idan kuka kama mutum ya sha ƙwaya ko ya sha giya yana tuƙin?
To.
Misali yanzu kamar yadda ka faɗa wannan, to definitely ka san akwai masu yi su sha su bugu ma kawai su hau kan titi, ya kuke?
Sosai. Ai muka kama mutum ya sha ƙwaya, mutum ya sha ƙwaya ko ya sha giya ba abu ne mai ɓuya ba. Kana ganin sa ko ya dinga swerving, yana Tangal-tangal akan hanya da motan, ko kuma In ya zo ya tsaya, ka ga kana mishi magana yana bacci, ko kuma yana ka gan shi yana ta gumi.
Tangal-tangal. bacci.
Babu ma kamar wanda suke shan ƙwaya, ka ga yana ta gumi. In ya musa, akwai wani abu da muke kiran shi alcoholizer. Kawai zaka ce masa ya hura hayaƙin bakinsa kawai a abin. Yana hurawa, in ka ɗan ba da minti 2, kana kamar yadda ka ga abin da ake gwada mace mai ciki, a gane ko tana ci. Kana gani kawai in ya sha giya za ka ga ya nuna maka ja. Shikenan.
An gama shi.
Za a cire shi a motan, a ɗauki motan a kai ofis, a ba shi tara, a ajiye shi ko na wata ɗaya ko na sati, a yi mishi faɗakarwa. In ya gane, ya gane. In bai gane ba, a ba shi tara ya je biya. In ya sake gobe a ƙara kama shi. Amma in yayi yawa, za a ƙwace motan a ajiye, ko a ba shi tara. Idan kuma ya musa, za a kai shi kotu. Ko a ba shi tara ko ya je prison wata 2.
Masu kallo da sauraro da kuma matasa wanda suke jin wannan fili namu mai tarin albarka, ya kamata mu gane wani abu cewa rayuwarmu ce wannan, kuma matasan nan ku ne ƙashin bayan al'umma. Idan yau za a ce mutum yana wasa da rayuwarsa, a ce ka ɗauka sai ka yi shaye-shayen nan, wannan shaye-shaye abin ne ba abin gaye ba ne, ba abin ci gaba ba ne, ba abin da za a zo a alfahari da shi. Mu muke kashe kanmu da kanmu. Idan yanzu iyayenka suna nan, ka je ka sha ƙwaya, ka je ka buga kanka, waye zai kula ka? Sa'annan yaya za ka yi ka zama mutumin kirki? Waye zai ganka a cikakken mutum? Ya kamata mu riƙa kula rayuwarmu, mu riƙa sanin me muke ciki fa. Rayuwar nan mu riƙa ciki, mu muke controlling ɗin kanmu, mu muke controlling. Ya mutum zai ɗauki kuɗinsa ya je siya abin da zai kashe shi ya lalata shi, kuma ka ɗauki abin hawa kana hawa kan hanya kana yin abin da bai dace ba? Ya kamata mu riƙa yi wa kawunan mu faɗa, da maza da mata, tunda yanzu mata ma su ma shaye-shaye ya zama abin ado. Allah ne ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Sannan kuma ya, okay, ka ansa wannan. Kuna da wata doka ne idan aka kama yaran da shekarunsu bai kai na tuƙi ba? Misali, in aka kama yaro shekarunsa bai kai na tuƙi ba, ya ake da wannan yaron?
Sosai, mukan ƙwace abin hawan.
To.
Mukan ƙwace abin hawan mu tura iyayensu su zo. In har bai kai 18 ba.
18 ba. Eh, ba driver's
ai automatically ba shi da driver license. So doka bata ba shi iko ya tuƙi ba. Kafin ka fara tuƙi a Najeriya, in dai zaka bi dokan, dole sai ka samu driver's license.
Haka ne.
Wannan driver license kuma ya nuna akan cewa ka je ka koyi tuƙi, ka ƙwarance, VIO ya certified naka, shi yasa ka zo road safety aka baka So Ba ka da wani driver license ɗin, shekarunka ba su kai ba.
Haka ne, haka ne.
Sai mu ajiye motan, mu tura iyayenka su zo. Wani lokaci sau da dama sai kaga iyaye ma ba su san lokacin da yaran sun fita da mota ba.
Haka ne, haka ne.
Sai kaga yaro ya saci mukulli kawai ya ɗauki mota ya fita.
Ba a sani ba.
Ko iyayen ba sa gida, sun tafi aiki, sun bar mota, sai su ɗauki mota shi da abokan sai su ɗauka su
Wani lokaci sai ka ji yaro kawai a asibiti.
Yawwa, sai ka ji kawai ya je ya yi hatsari, sai dai ka ji ana kiran ka cewa fa yaro ya hatsari, sai ka tinga tambaya ya yi hatsari da menene, a ce mota, wani mota.
Wallahi. To a gurguje, wayannan yaran da kamar ina ana event, masu competition din mota, su ɗauko mota, mota kawai za a ɗauko, sai kaga an zo ana baza mota a titi, ana wani competition na guduwa.
Ai
Ni dai na san yara akalla ba ƙasar ba uku zuwa huɗu wanda suka mutu da wannan abu.
Sosai, ai shine ake ce angulu bai san kuɗin doki ba. Inda shi ya sayi motan, wanda ya cire kuɗinsa da guminsa ya sayi mota, ba zai je bare wannan wasa da mota ba.
Ba zai wannan abun ba.
Shi yasa kullum muke magana cewa iyaye su sa ido akan yara. Ba yadda yaro zai ɗauki mota ya ce maka wai zai je bikin abokinsa. Kai kanka ka san cewa za a je a yi wannan wasan mota ne da shi.
Ka bashi. Haka ne.
Kafafuwan mota in ya dawo da shi ka karɓa ka gani, zaka san akwai damuwa. Ya je ya yi ta wannan Sosai hauka.
Saboda tukin na hauka ne, ba na nutsuwa ba ne.
Rayuwansa yana Yana hatsari.
A hatsari. Motar a hatsari.
Matsala jama'a da suke wannan wurin Ba shi da amfani.
Sosai, su ma a hatsari.
Iyaye ne ya kamata su sa ido a wannan abun, a sa ido ma matasa.
Haka ne.
Yawwa.
Road Commander Kayo Musa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Mun gode.
Mun gode, mun gode, godiyar mata gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Anytime muke da wani kuma abin da ya kamata ka zo, insha Allah za mu nemo ka, ka zo ka faɗakar da al'umma domin na san sun faɗaku da abin da ka gaya mana yau.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode.
Allah ya mai da kai gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode. Na gode.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, daga gidan kowa, a wannan fili na mu gudu tare mu tsira tare. Yadda ta kaya kenan da Road Commander Kayo Musa. Da fatan kun ji daɗin wannan kasancewa tare da mu. Allah Ubangiji ya sassaka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da rufe asiri, Allah kuma ya ba mu ikon yi wa yaran mu tarbiyya, tarbiyya da za a amfana da shi a cikin al'umma. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya, mu zamanto iyaye masu bakin alkhairi, masu jan ƴaƴan mu a jiki, masu kuma sa musu albarka. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.